Salamullahi alaikum. ‘Yan uwa, ku saurari wannan.
Wani malami ya bayyana, wai shi mai suna wai Masussuka. So Masussuka ɗin nan, idan ka saurare shi, a cikin kaso 100 karatun nashi bai wuce kaso 5 wanda za ka ga ya faɗi gaskiya. Amma a mahanga da duk wani musulmi na ƙwarai, amma su iri-irinsu suna ganin komai ya faɗi gaskiya ne. To Masussuka ɗin nan, abin da mutane ba su sani ba, ba fa ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan Izala ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, ba ɗan Ƙadiriya ba ne. Kun san waye? Kun san wa'anda ake ce ma 'yan Kala Ƙato? Ko da yake yanzu ba sa son suna, sai dai a ce musu 'yan Ƙur'aniyun. To wallahi shi ne. Kuma wannan Masussuka ɗin da kuke kallo, billahi lazi mabiya gare su yanzu ta ko ina a faɗin ƙasar nan, ko in ce a Afirka. So ya ake ana gane 'yan Kala Ƙata a zahiri? To duk inda kake a faɗin Najeriya, lungu da saƙo, kana nan kana cuɗanya da su, amma wallahi ba za ka gane su ba. Galibi za ku rinka musu kallon 'yan ɗariƙa, wallahi ba 'yan ɗariƙa ba ne. Yadda za ka gane su wa'annan 'yan Ƙur'aniyun ɗin, na farko za ka ga a fakaice suna kawo sukan ɗariƙa da irin zikirin da ake da abubuwan da ake suna yi suna dariya. Sai ka ɗauka naku ne, kai ɗan Izala ne. Sannan a fakaice za a ga suna sukan Izala. So daga nan ya ka fara tunanin, to su wa'annan wani iri ne? Sai ka saurara, kila ko kana ganin ko 'yan Shi'a ne ko? To wallahi sai ka ji kwata-kwata ma Shi'a ba ma ta gabansu. To in dai ka ji irinsu a kusa da kai, ko wane ne, ko mun girman shi, ko mun kuɗin shi, to wallahi su ne. Saboda su sun fi 'yan Shi'a wahalar ganewa. Ɗan Shi'a ai bai ɓoye aƙidar shi, ɗan ɗariƙa bai ɓoye aƙidar shi, ɗan Izala bai ɓoye aƙidar shi, amma su da kake kallo cikin wa'annan aƙidun guda uku manya na ƙasar nan, ba inda ba za ka gansu ba. So amma in suka gawurta, suna samun unguwa guda, za ka ga sun yi su ne rukunin gidajensu. Sannan kuma idan kai maƙwabtaka da su a kasuwa, wallahi in baka kai dagewa a tsaye da roƙon Allah da azkar ba, wallahi in dai kuka haɗa irin sana'a, sai sun karya ka. Wallahi sun karya ka, duk kwastomomin ka sun koma musu. Sannan kuma su ba za ka taɓa ganin mai rufin asiri cikin su ba ka ce ya tsiyace. Wallahi komai nasu ya dai gaba. Suna da wani dafa inda in suka yi, ko me suke da shi ba zai taɓa yiwuwa baya ba, sai dai gaba. Kuna ganewa? Sannan kuma galibi za a gani ba su rabo da littafi a aljihu. Ba wai littattafai ba irin namu, a'a. Littafi Alƙur'ani ko ƙarami ne ko babba, suna buɗa shi suna karantawa. Ka san Ƙur'ani akwai 'yan ƙananu haka, izu 5, izu 3. Kai sun dai san Ƙur'ani ciki da bai ɗinsa. So amma inda aka samu matsala, Alƙur'anin ma fassarar da suke masa ta baibai.
Kun ji abin da wannan malamin ya ce, ya faɗi maganganu da yawa, kuma ‘yan uwa na ga Malam Siraji ya yi magana a kan shi. Allah ya saka wa Malam Siraji da alkhairi da sauran ‘yan uwa. Watan wuri ɗaya ne inda nake son Malam Siraji ya taɓo mana, bai taɓo wurin ba, amma duk sauran maganganu wannan bawan Allah, Malam Siraji ya kawo ayoyi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Watan idan kana son ka ji bidiyon Malam Sirajo, ka shiga fejinsa, wanda za ga akwai Muslim Umma Suleja, Suleja Media Group, akwai kuma ainihin shafin shi Malam Sirajo ɗin. Ya yi maganganu da yawa wanda ke maganganun wasu za ga sharri ne a ciki zalla, domin ya ce maganganun Malam Yahaya Suleja cikin Malam Ashek Malam Yahaya Masussuka, wato kashi 5 cikin 100 shi kaɗai ne gaskiya. To kaga wannan ai sharri ne. Malam ko da bai fassara aya, ya ja ayoyin kaɗai bai yi bayani ba, ai ya fi kaso 5 ayoyin kaɗai, inda ko da ma baka yarda da bayanin duk da ya ba da fassarar da ya duk ka ce ƙarya ne, ayoyin kaɗai sun fi kaso 5. Sai kuma magana da kace muna ci gaba, alhamdulillah muna ci gaba, domin gaskiya muka riƙe, Ƙur'ani muka riƙe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka riƙe, kuma kaga za mu ci gaba insha Allah. Kuma muna cin gaba, mun gode Allah. Kuma da kace wani sabon malami ya bayyana, kana nufin da'awan Alƙur'ani ne sabuwa Ko shi Malam Yahaya ne baka san shi ba sai kwanan nan. Saboda kanka yana cikin tulu, baka san abin da ake damawa a gari ba. Ma'ana kai karen daji ne, baka san abin da ke gudana a cikin gari ba. Domin ko ni ɗin nan yanzu ina da shekara 26 a cikin da'awa ta Alƙur'ani zalla. To kaga ashe ba maganan wai a ce wani sabo. Kuma nan na samu wasu kakanninmu ciki. Sai magananka da ka ce idan muka haɗa maƙwabtaka da wani mutum wanda muna sai da kaya kala ɗaya, za mu ƙwace mai kwastomomi. To, kwastoma ka mishi ƙarya, kwastoma ka zalunce shi, ka cuce shi, baka cika mai alƙawari ba, ta ya ba zai barka ba? To mabiyin Alƙur'ani duka ba zai maka wannan ba, ba zai ma ƙarya ba, ba zai zalunce ka ba, ba zai yi algushu ba, kuma zai cika maka alƙawali. Kaga wannan muka riƙe. Malam Siraji ya jawo aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Kaga in ka san wannan fassaran ayan, haka Allah ya ce, ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai mafita kuma zai mishi arziki ta inda bai zata ba. Allah subhanahu wa ta'ala wata aya sai ya ce, "Walaƙad arsalna rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fantaqamna min alladhina ajramu." Kaga in kaga mutum yana koma baya a cikin kasuwancin shi, to intiƙami ne na Allah. Haka Allah ya ce, "Fantaqamna min alladhina ajramu." Allah ya ce, wato muna yin intiƙami ga waɗanda suke yin laifi. Ka ci riba, ka yi ƙarya, ka saɓa alƙawali, ka yi algushu, ka cuɗana mai kyau da mara kyau, kuma son kake kasuwancin ka ya ci gaba. To kaga ba za ka ci gaba ba. Da Allah ya ce, "Fantaqamna min alladhina ajramu," sai ya ce me? "Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin." Allah ya ce ya zama tabbas a kanmu, ya zama ya cancanta a gare mu, ya ce mu taimaki masu imani. To mu masu imani ne, Allah yana taimakon mu, mun gode Allah, ba taimakon mutane ba ne ba, Allah ne yake taimakon mu. Sai inda ka ce wai duk wani mai rufin asiri daga cikinmu akwai dafa inda muke yi wanda arzikin ba zai koma baya ba. Wannan kuma ka muna sharri, Allah ya isa. Ka muna ƙarya, Allah ya isa. Duk mumini, duk mai imani bai da wani tsafi da yake yi, bai da wani dafa'i da yake da shi. Sirrin ɗaya ne kawai, Ƙur'ani muka riƙe, Allah muka riƙe, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muka riƙe. To shi yasa muke cin nasara, shi yasa muke samun alkhairi, shi yasa muke jin daɗi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Amma maganar tsafi bai taso ba. To ku ƴan ƙungiya ba kwa yin tsafi ne? Ƴan ɗariƙa ba su da wani sirri da suke da shi ne? Kuma duk da haka kuma ake samun koma baya a cikin kasuwancinsu? Ashe kaga wai wannan ba sirri ba ne na tsafe-tsafe ko tsibbace-tsibbace ba. A wannan idan ka riƙe Allah, Allah ce zai taimake ka. To saboda haka mu riƙe Allah. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa ku yi hankuri. Na dawo. Kuma wannan bawan Allah ya ce wai muna ɓoye aƙidanmu. To ƙarya ne. Wallahi ba mu ɓoye aƙidanmu. Duk wani ƙazanta ma ya fito ya yi abin shi a fili, balle ma mu. Wallahi ba mu ɓoye aƙidanmu. Saboda mu ba wai ƙarƙashin gwamnati muke ci muka zama kaska ga gwamnati ba. Ba ma fadanci. Mu 'yan kasuwa ne kuma muna ci gaba a kasuwancinmu, mun gode wa Allah. To shi yasa ba ma ɓoye aƙidanmu. Ba sai mun je mun gurfana a gabanka muna neman wani taimako ga gwamnati da sauransu ba. Mu ba ma neman gwamnati ta ba mu wata kwangila. Kasuwanci za mu yi, Allah ya sa albarka cikin kasuwancinmu. Salamullahi alaikum.